Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Ibrahim Tech. A cikin wannan bidiyon na zo ne in sanar da ku dalilin da ya sa 'yan kwana 2 haka za ku ga ba ma sabon updating a YouTube, ba ma saka sababbin bidiyoyi. Muna ƙoƙarin inganta bidiyon mu ne, ayyuka na bidiyon mu kamar haka, mu riƙa fito a cikin bidiyon mu, mu riƙa tsaya muna yin content wanda ya fi na baya kyau. Da kuma matsalar da na samu da channel ɗita a wannan lokacin, abin da yake bani matsala a channel ɗita shine AdSense. AdSense gaskiya dai a wannan lokacin shine wanda ya bani matsala, amma dai har yanzu ban samu damar iya magance wannan matsalar ba. Har yanzu akwai abubuwa guda biyu da suke dakatar da ni da yin aiki a YouTube, daga application ɗinmu na Moniepoint, sai kuma wannan matsalar tawa da na samu da AdSense. Bari in ba ku labarin tun farko yadda matsalar ta fara da na samu daga AdSense, don kuma nan gaba zuwa gaba ku kiyaye. Saboda kai ma inda har ya kasance YouTuber ne, to tabbas kai ma irin haka za ta zo kanka. Ka tsaya ka fahimce ni a cikin wannan bidiyon, domin zan sanar da kai ne abin da in ma ka je wajen, in ma ka je wajen ba, to tabbas za ka ƙaru. Kafin ka je wajen ka riga ka san da abin da zai iya faruwa, sai ka kiyaye. Dan uwa, kar ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech 2, kar ka manta kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta kuma sannan ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yawwa, mu fara cikin bidiyon. Abu na farko, a wannan watan sai na samu saƙo daga AdSense cewa abin da ke account ɗina, duk da cewa na yi wata wajen nawa, na yi wata wajen 4 ne ko 5 da yin monetizing na channel ɗita, duk da cewa dai na sayi views ɗin ne, na sayi wannan watch hour ne wanda na monetizing ɗinta da shi. Kai ma idan kana so ka sai wa channel ɗinka watch hour, za ka iya mun magana, ina da wanda zan haɗa ka sai wa channel ɗinka watch hour. Na yi ƙoƙari na sayi wannan a channel ɗin domin in yi monetizing ɗinta, fara ɗora mata AdSense. Da aka fara ɗora mata talla, to a wannan lokacin kuma sai suka nuna min cewa a cikin AdSense ɗina na samu kimanin $10, wanda idan ka kai step ɗin $10, za a baka dama kai identity verification. To a inda na samu matsala a identity verification, na samu saƙon su, na je zan yi identity verification ɗin. Na je na gwada na yi identity verification ɗin, sun yi min failing. Na yi na ɗaya, na yi na biyu, na uku, na yi na huɗu. Ina a na huɗun nan, to sai suka yi suspending ɗin account ɗin na AdSense ɗin. Da suka yi suspending na account ɗin na AdSense ɗin, na je na bincika a YouTube haka, ya za in gyara suspending account, sai na gani cewa sai na yi contact ɗinsu. Na yi contact ɗinsu, sun nuna min cewa za a duba, za a duba, amma dai duk da haka dai ban ƙara jin wani saƙo daga gare su ba. To sai na ƙara updating na katina. Na ƙara updating na katin ɗan ƙasa, tun da national ID card zan yi verification ɗin. Na ƙara updating ɗinsa, na ƙara ɗora shi. Duk da haka sun nuna cewa ba za su karɓa ba. Na ƙara da ya ɗora shi, duk da sun yi suspending na account ɗin, amma dai na je ne musu report na suspending na account ɗin da suka yi domin su cire mana wannan suspending na account ɗin. Amma dai shi ma ba su cire ba. Sai dai su ce za su duba zuwa ɗan wani lokaci. Amma dai hakan ba shi ke nufin cewa zan sare da yin aiki ba ko dan babu AdSense a kai ba. Ga nan ma a yanzu haka ina ƙoƙarin in inganta aikin da zan na kawowa a cikin wannan channel ɗin tawa. Amma dai duk da haka na ci gaba da ƙoƙari. Ya zuwa yanzu ma na ƙara yin applying, sun ƙara yi min rejecting. Sai kuma ina gani cewa wannan location ne ko kuma in ce address shine nan abin da ya bani matsala. Dole zan je in ƙara yin updating na address ɗina, na information ɗina akan account ɗin gaba ɗaya. Dole zan je in ƙara yin updating ɗinsa. A hakan nan akwai wanda nake targeting ɗin zan ƙara yin updating ɗinsa, kamar tax box ɗin nan. Shi ma dole ne zan ƙara yin updating ɗinsa saboda address ɗin da na saka a kan wannan account ɗina bai daidai da wanda za a yi verify na, bai kai wanda za a yi verify na wannan ɗin ba, bai kai wanda za a yi verify na katin ba, ko kuma ba su daidai ba, ko kuma sun samu dai tawaya ta wani ɓangaren. Shine dai abin da na fuskanta.
Amma dai ban yi wannan updating ɗin ba, ina nuna muku cewa amma dai a haka dukkan wannan matsalar da ta faru one by one, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, na san da cewa duk za su wuce, kuma lokaci ne da su za su wuce. Yasa yanzu na yanke shawarar zan ci gaba da kawo ayyukana, zan ci gaba da saka bidiyoyina, zan ci gaba da ayyukana, kuma zan ci gaba da ƙoƙari akan abin da ya shafi AdSense ɗin domin in samu in yi solving wannan matsalar da ke faruwa da ni a kan wannan AdSense ɗin. Kuma zan ci gaba da kawo ayyuka ne. In Allah da ku saurare ni, ina da bidiyoyi masu kyau, masu kuma faɗakarwa da ilmantarwa a cikin wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube. Kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa, duk da cewa ba duka bayanin na baku ba, saboda ina gani cewa idan har Allah ya kawo mini irin wannan jarabtar haka, irin abu ya shigo haka kai tsaye, ina gani cewa kawai Allah ne ya kawo wannan abun domin in ƙara koyon wani abu akan hakan, akan shi wannan abun da nake gani cewa kamar na iya. Allah ne ya kawo wani abu wanda zan ƙara koyon wani abu a kansa. Don haka kai mana subscribe a wannan channel ɗin, kuma sannan ku ci gaba da bibiyan mu. In Allah da akwai ayyuka masu kyau. Mun gode, mun gode. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.